ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. يومنا ranar Talata, 6 ga watan Safar na wannan shekara ta 1448. Ci gaba da karatun daura a cikin littafin talhisu kitab الجامع المفيد ببيان كلمة التوحيد، littafin الشيخ محسن بن عوض القليصي حفظه الله تعالى. Littafin mai bayani akan kalmar tauhidi, la ilaha illallah. Muna kuma cikin bayanin falalar wannan kalma la ilaha illallah. Mun ji falalar wannan kalma ta ƙunshi rayuwa gaba ɗai, falalarta a duniya, falalarta a lokacin mutuwa, falalarta a cikin kabari da falalarta a lahira. Har yanzu muna cikin bayanin falalar la ilaha illallah a nan duniya. Annaha sababul a'zam li muhabbati al-khalq. Ita la ilaha illallah sababi ce babba na samar da soyayya a tsakankanin halittun Allah. Wanda hadisi Abu Huraira yana nuna haka. Abu Huraira ya ce mahaifiyarsa ta kita musulunta, yana ta ƙoƙarin kiranta zuwa ga musulunci. Amma ta kangare, ta ƙi yadda ta musulunta. Har nan ko wata rana sai ta faɗi wata magana a kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ta bakanta ma Abu Huraira rai. Ta faɗi magana mara daɗi, ɗan Abu Huraira ya ɓace. Sai Abu Huraira ya je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ƙararta, ya kuma roƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mata Allah ya shirye ta.
Annabi ko ya yi addu'a, ya ce, ya Allah, ka shiryi mahaifiyar Abu Huraira. Abu Huraira ta bakin Bahaushe kamar ya zuba ruwa ƙasa ya sha saboda jin daɗin wannan addu'a da annabi ya yi. Don ya san an riga an gama tun da annabi ya addu'a. Da ya koma gida sai ga ƙofar gidansu rufe, sai kuma ya ji alama ana wanka cikin gidan. Sai ta ce masa, ka tsaya sai na gama. Ta gama wanka, ta sa tufafinta, ta zo ta buɗe ƙofa. Tana buɗe ƙofa sai ta ce masa, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzan Allah ne. Abu Hurairah ya farin ciki, ya ji daɗi, ya zo ya ma manzan Allah bishara ta musulunta, kuma annabi ya kuma sake neman annabi masu addu'a. Ya ce, ina roƙon Allah ya soka, ya sa mutane su soka, kuma ina roƙon Allah ya ma mahaifiyarka haka, ya so mahaifiyarka, ya sa mutane su so ta. Yasa kuke ganin har yau Abu Huraira masoyin musulmi ne gaba ɗaya. Ba wanda bai san Abu Huraira ba. Ya shahara a tsakankanin musulmi. Musulmi kuma duka suna ƙauna Abu Huraira da wannan addu'a. Wannan shine hadisi na farko da ke nuna la ilaha illallah cikin falalarta tana samar da ƙauna da soyayya. Domin mahaifiyar Abu Huraira tana adawa da hushi da ƙiyayya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma radda annabi ya addu'a ta musulunta, ya ta koma tana ƙaunar manzan Allah sama da kowa. Allah ya sa soyayya tsakaninta da musulmi. Haka ma al'amarin ya faru ga wani mutum da ake cewa Thumama bin Uthal. Wani basarake ne wanda sahabbai suka ribato a wajen yaƙi, suka kamo shi, suka kawo shi Madina. Annabi ya sa ka ɗaure shi a cikin masallaci kwana da kwanaki, kamar kwana 3. Kullum annabi na tallata masa musulunci, wannan sai musulunta. Cikin abin da ke gawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi a da ba wanda nake kiyayya da shi irin ka, amma a yau wallahi billahi ba wanda nake ƙauna kuma irin ka. To haka wannan kalma take ta la ilaha illallah, tana samar da ƙauna tsakanin ma'abutanta da soyayya. Haka dai za ka ta ganin hadisai a nan ma mala ya kawo hadisai da yawa akan wannan, wa'annan kaɗan ne daga cikinsu.
أنها السبب الأعظم لجعل صاحبها معتزا شامخا بالتوحيد ونابذا وذالا للشرك وأهله. Cikin falalar la ilaha illallah a duniya, annaha, ita kalmar la ilaha illallah, as-sababul a'zam, ita ce babban sababi, li ja'ali sahibiha mu'tazzan, ta sa ma'abucin ta zama mai girma, shamihan bit tauhid, yana ji da tauhidi, wa nabizan wa zalan lishirki wa ahli, ko shamihan bit tauhid, yana ɗauke da tauhidi, ɗaukaka ta girma da matsayi. Ta kama da hankalin karatu, mai da hankalin karatu. Cikin falalar la ilaha illallah, tana sa mai ma'abucin da ya zama mai girma, yana jin girma da tauhidi, yana kuma ƙasƙantar da shirka, yana ganin shirka da mushrikai ƙasƙantattu ne. To haka tauhidi ke mayar da ma'abucinsa, yana ji da kai, ba ji da kai na girman kai ba, baya ji akwai wanda ya fi shi, don tauhidi ba sama da shi. To ma'abucinsa zai dinga jin girma da girmamawa ga tauhidi, ya kuma dinga ganin walaƙanci da ƙasƙanci ga shirka da ma'abuta shirka. Hadithin Dimam ibn Tha'laba yana nuna haka. Wani mutum ne ya zo musulunta, wanda babban mutum ne, ga ƙarfi, ga sadaukantaka, ga matsayi. Ya zo shigo masallaci, na farko ya aje raƙuminsa a wajen masallaci, ya shigo masallaci, ana zaune, sai ce, waye ɗan Abdulmuttalib a nan? Yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzan Allah ya ce, gani. Ya ce, to zai yi maka tambaya, ma zan tsananta maka, amma ina fatar kada ranka ya ɓaci. Annabi ce, ba matsala, bismillah. Ya ce, ina haɗa ka da Allah wanda ya ɗaga sama ya shimfida ƙasa, Allah ne ya aiko ka? Ya ce, eh, Allah ne ya aiko. Kuma ya umarce ka, ya ce mu yi sallah, mu ba da zakka, mu yi azumi, mu yi aikin hajji? Ya ce tabbas. Ya ci gaba da tambayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na ba shi ansa. Bayan Annabi ya ba shi ansa, ya karɓi kalma ta bakin Bahaushe, kalmar tauhidi, la ilaha illallah. Bayan musulunta, sannan sai ba Annabi sani, ya ce, ni ne fa wane, ya faɗi matsayin shi. Sannan ya ce, wa'annan abubuwan da Allah ya shar'anta maka duk na aminta, na karɓe su.
Ba zan rage komai ba, ba kuma zan ƙara ba. Abin da ka umarce ni na farillai zan aiwatar, abubuwan da ka hana ni zan bari, ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Kawai sai ya ce, kaga tafiya ta, ya juya ya fita. Sai manzo Allah ya ce, wannan mutum mai tsoraye, in abin da ya faɗi gaskiya ne, zai shiga aljanna. Don ya kitso, ya kitse gashin shi, tsorayen shi sun sauka ga baya ne. Da shi ne sai annabi ya ce, wannan mai kitso inda gaske yake yi zai shiga aljanna. Ya je hau dokinsa ya koma. Yana isa garinsu, ya haɗa mutanen garin gaba ɗai. Farkon kalmar da ya masu, ya ce, Allah waddan Lata da Uzza. Suka ce, kai, kai, abubuwan bautar namu kake zagi? Hala ba ka tsoron kuturta, hala ba ka tsoron hauka? Za su kuturta ka, za su haukata ka. Ya ce, Allah sarki, ai ba su amfani, ba su cutarwa. Jama'a, ku sani, Allah ya aiko manzon Allah, ya sauka masa littafi domin ya tsiratar da ku daga wuta. Kuma ina shaida maku, ni fa na musulunta, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai, bai da abokin tarayya. Na kuma yadda da Annabi Muhammadu bawansa ne, manzansa ne, kuma daga wajensa na fito. Ya umarce ni da yin abubuwa, ya kuma hane ni daga yin abubuwa. Ai malam, rana ba ta faɗi ba sai da duk mutanen garin suka musulunta. Duk mutanen garin suka musulunta. Abu Dawuda da Ahmad da waninsu suka rawaito wani hadisi mai tsayi, kuma Albani ya hassana wannan hadisi. To da haka malam ya ce cikin falalar la ilaha illallah, annaha sababu al'azam li ja'li sahibiha mu'tazzan shamikhan bit-tauhid. Wato la ilaha illallah tana sa ma'abucinta ya dinga jin girma da ɗaukaka da kuma girmama tauhidi, ta kuma sa shi nabizan zallan ashirka wa ahli, ta sa shi ya ji shirka da Allah ba ƙasƙanci da ci baya da kai yin shirka da Allah. Ka ji mutum ya shigo gari, mutanen garin suna kan shirka, duk ya wautar da su saboda girman tauhidi. Sannan ya ƙasƙantar da abubuwan da suke bauta wanda ba Allah ba. Ku dube da ya ce, Allah waddan Lata, Allah waddan Uzza, abubuwan da suke bauta fa. Har suna ce masa, ba ka jin tsoron kuturta? Ba ka jin tsoron hauka? Da su suna ganin gumakan da suke bauta suke shafar mutum da cuta, suke rayuwa, suke kashewa. Sai ce, Allah ko ya waddanku, ba ku san waɗannan abubuwan ba su amfani, ba su cutarwa ba?
To kaji mutumin da ya musulunta jiya jiya, jiyan yadda ya zama. Allah ya ɗaga shi, ya darajanta shi, ya girmama shi saboda tauhidi, saboda ya ce la ilaha illallah. Ya kuma koma yana ganin duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba banza ne, bai isa ba, bai kai ba. To haka ma'abuci tauhidi yake, ba a tsorata shi da wani Allah, ba a mishi barazana da wani Allah. Sai ya san wani Allah bai kai ba, bai isa ba, da ka bai masa komai. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ka gaya musu ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Haka Sumama shi ma ya yi. Wancan na gaya muku basarake ne, aka kamo shi aka kawo shi masallacin Annabi, Annabi ya ɗaure shi, yana kiran shi zuwa ga musulunci. Da ya musulunta ya je Makka, ya gaya mutanen Makka ya musulunta, suka nemi su wulaƙanta shi, ya musu tsawa, ya ce wallahi ba ku isa ba, kuma da gau in gaya maku ba za a sake kawo muku abinci ba daga garinmu Yamama sai da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ana kai musu alkama daga Yamama zuwa Makka. Ya ce na rantse da Allah, ƙwayar alkama guda ba za a sake kawo muku ita ba sai da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yau a ce arewacin Najeriya wani ya bugi gaba ya ce ba a sake kai abinci kudu. To haka wannan mutum ya bugi gaba a garin Makka bayan musulunta a Madina wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zarce je umra. Da mutanen Makka suka fahimci ya musulunta, suka fara izgili, suka fara masa izgili. Bai ji tsoron su ba, bai kalli gayyarsu ba, bai kalli taron su ba. To haka la ilaha illallah take yi ga wanda ya faɗe ta, ya san ma'anarta, ya ƙudurce ma'anarta, ya aiwatar da abin da ta ƙunsa. Baya jin tsoro, ba a iya tsorata shi, ba a iya masa barazana. Annaha sababul a'zam li'izzati was-siyadati wa dhullil a'da. Annaha sababul a'zam, haka la ilaha illallah sababi ce babba li'izzati was-siyadati, ga girma da shugabanci, wa zullil a'da, da kuma kaskanci ga makiya. Tana ɗaukaka mai ita, tana ba shi shugabanci, tana kaskanta makiyanta. Wannan daga cikin falalar la ilaha illallah kenan a nan duniya. Domin wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ganin baffansa, sai ya isko mutanen Makka su Abu Jahal da sauransu, su ma sun zo wajen shi. Sai suka kawo ƙarar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen baffansa Abu Talib. Suka ce masa ka hana shi wautar da abubuwan da muke bauta. Yana wautar da abin da muke bauta, yana cewa ba komi ba ne, ba su iya komi. Sai baffan sai ce masa kai ko ai da ka ƙyale su. Ya ce abu ɗaya nake nema a wurinsu, in suka faɗe shi Allah zai girmama su, zai ba su shugabanci.
Har sai an dinga kawo masu haraji da duk wanda bai musulunta ba. Ya ce masa, wace kalma ce? Sai ya ce la ilaha illallah. Ita ce kalmar la ilaha illallah. Su yadda, su aminta, su ce la ilaha illallah. In suka faɗe ta, Allah zai girmama su, zai darajanta su, zai ba su shugabanci, zai ba su galaba akan duk maƙiyansu. To a nan sai suka ce, a ja'ala al-alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un ujab. Ka ji shi, ya zaka mai da abin bauta ya koma ɗaya? Wannan abin mamaki ne. To shine ma'anar cewar da malam yayi a nan, annaha, ita la ilaha illallah, as-sababul a'zam, ita ce babban sababi lil'izzati was siyada, babban sababin girma da shugabanci, wa zullil a'da, da kuma kaskanci ga kafirai makiya. Annaha sababul a'zam lil'izzati wash shaja'a. Haka kuma la ilaha illallah sababi ce babba na girma da zaruntaka. Tana sa girma, tana kuma bayar da zaruntaka. Wato mai la ilaha illallah ba matsoraci ba ne, ba rago ba ne. La ilaha illallah tana sa ka zama jarumi. Wanda hadisin Abu Hamza yana tabbatar da haka. Abu Hamza ya ce, Abdullahi bin Abbas ya ba mu labarin musuluntar Abu Dharrin. Wata rana Abdullahi bin Abbas ya ce, kuna son ba ku labarin musuluntar Abu Dharrin? Sai ce Abu Dharrin daga garinsu ya ji labarin Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya turo ɗan uwan shi, ya ce da Allah tashi ka je Makka. Na ji labarin Allah, na ji labarin wani mutum ya zo ya ce Allah ya aiko shi, je ka nemo man labarin shi. Ɗan uwan ya zo ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji maganar manzan Allah, ya koma garinsu ya gaya wa Abu Dharrin. To sai Abu Dharrin bai gamsu ba, ya ce kai, barin tafi da kaina. Ya shirya ya kama hanya zuwa Makka. To a lokacin kafiran Makka ba su yadda wani baƙo ya haɗu da manzan Allah. In ma ka zo ka ce kana so ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka jama kanka, don sai ya kashe ka. Daga Abu Dharr yana da labari. Sai je harami ya zauna wajen Ka'aba. Ali bin Abi Talib ya zo ya gan shi, sai ga baƙo. Da ganin shi ya ga baƙo ne. Ya ce, malam, ga dukkan alama kai baƙo ne. Ya ce, eh, lalle ni baƙo ne. To baka da masauki ne? Ce gaskiya bani da masauki. Ya sama na zauna nan. Ce to bismillah, zo mu je gida. Ali bin Abi Talib karɓi bakuncin shi, ya ɗauke shi suka je gidan shi, gidansu. Suna kan hanya sai ya ce Allah, ya ce wasu Allah gafarta malam, me yake tafe da kai ne nan garin namu? Ya ce in kayi alƙawarin za ka rufa ni zan gaya maka.
Ya ce ƙwarai zan rufa ka. Ya ce na ji labarin Allah ya aiko wani mutum a nan garin, yasa na baro garinmu na zo nan dan ya haɗu da shi. Ya ce ku haɗu da shi. Kaji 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 yadda muke da shi. Ya kwana gidan su Ali bin Abi Talib. Da safe Ali bin Abi Talib ta so mu je in kai ka wurin shi. Ya ce amma ka tsaya bayana, in na ga wani haɗari to zan saki hanya. Da kaga na saki hanya na duka kamar ina gyara takalmina, ta ko wani haɗari ne ko wasu maƙiya, ban so su gano kai baƙo ne, ban so kuma su gano, in ma sun gano kai baƙo ne, ban so su gano za ka je wajen manzon Allah ne. Da lokaci ana cikin tsanani. So kama hanya, Allah ya sa suka isa lafiya. Abu Dharr ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar lalle manzon Allah ne. Ya musulunta. Bayan ya karɓi kalma, ya ce inni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya musulunta, ya karɓi kalma. Sai manzo Allah ya ce mashi yanzu to ka koma gida, dan gari ba lafiya, ko mina ya faruwa gare ka idan mutanen Makka suka gano ka musulunta, ko mina ya faruwa kanka, ka koma gida sai ka ji mun samu taimakon Allah, mun yi ƙarfi a gari, sannan ka dawo. Abu Hurairah ya ce ina, Abu Dhar ya ce ina, ai yau za a yi ta ƙare, wallahi yau za a yi ta ƙare. Duk yau sai mutanen garin Makka sun san na musulunta. Kawai sai je wurin Ka'aba ya ɗaga murya ya ce inni ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Aiko sai mutanen Makka suka hau kan shi, aka dinga bugu, aka dinga bugu kamar zai mutu. Sai da Al-Abbas ya zo ya kare shi, sannan aka daina bugun shi. Haka abun ya faru banda gobe, gobe kai da jibi. Ya faru yau, gobe ya sake faruwa, jibi kuma ya sake faruwa. Kwana uku yana zuwa yana bayyana da musuluncinsa. Su kuma suna cewa ya zama basabi'e, ya zama basabi'e, ya zama basabi'e. Wato ya ba addinin uwaye da kakanni, ya shiga sabon addini. Kwana uku wannan tana faruwa ga Abu Dharr, Allah ya kara masa yadda. Ran nan kam sai ya ce masu ko kuma wannan shi ke nuna wanda ya faɗi kalmar shahada yana samun girma da ɗaukaka, yana kuma samun jaruntaka. Ku dubi Abu Dharr, baƙo ne, ba ɗan Makka ba ne. Ya shigo a ɓoye yana so ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta. Manzon Allah ce masa koma gida, sai ka ji mun yi ƙarfi ka dawo. Amma ya ce ai yanzu za a yi ta a ƙare. Ya fito a cikin garin da ba nasu ba, ya saba ma masu garin, ya saba ma addininsu, ya yadda da abin da suka ƙi yadda da shi, suka kuma bubbuge shi tsawon kwana uku.
Amma ya jure, ya daure. Da cikin falalar la ilaha illallah, tana sama abokinta ya zama jarumi. Duk abin za ku je ku yi, ya san ba abin da zai faru sai abin da Allah ya kaddara. Kamar yadda Allah ya ce game da masu sihiri, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Duk yadda za a yi, makiyan tauhidi ba sai cuta maka. In kaga har wani abu ya same ka, to daidai ne da cewar Allah, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Kuma daidai yake da qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Da haka za ku ga Ahlus sunna suna da ƙarfin hali. Abin da ya haifar masa ƙarfin hali shine tauhidi. Annaha sababul a'zam lil'izzati wan nasri wal ghalabati. Kuma cikin falalar la ilaha illallah a duniya, annaha, ita la ilaha illallah, as-sababul a'zam, ita ce babban sababi, lil'izzati, ga samun girma, wan nasri, da samun taimako, wal ghalabati, da samun galaba. Ma'abucinta Allah zai girmama shi, ma'abucinta Allah zai taimake shi, ma'abucinta zai samu galaba akan makiyan shi. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ilaha illallah wahda a'azza junda wa nasara abda wa ghalaba al-ahzaba wahda wala shay'a ba'da. Haka annabi ke faɗa. Bayan Allah ya taimake shi akan dukkanin kafirai, sai zo yana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah wahda, ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. A'azza junda, ya girmama rundunarsa, sojojinsa, ya girmama su. Wa nasara abda, ya kuma taimaki bawansa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ghalaba al-ahzaba wahda, ya rinjayi yan taron dangi shi kadai. Wala shay'a ba'da, ba wani abu da zai wanzu bayan Allah, komai zai kare. Kamar da Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To komai zai kare, shine ma'anar wala shay'a ba'da, komai zai kare banda Allah. Annaha sababul a'zam li'izzati ahliha wa haimanatuhum ala almustakbirin anha wa dhillihim. Kuma ita la ilaha illallah ita ce as-sababul a'zam, babban sababi, li'izzati ahliha, da girman ma'abutanta, wa haimanatuhum, da kuma jagorancinsu. Ma'abuta la ilaha illallah suna da girma, kuma Allah yana sa su shugabanni. Alal mustakbirina, akan masu girman kai wanda suka ƙi su faɗe ta, da kuma ƙasƙancinsu. Wannan ma yana ji baku da shi, yana cikin kurakuran tafin, wajen tafin an tsallake nan. Wanda suke rubuta su rubuta gefe. Annaha sababul a'zam, annaha as-sababul a'zam li'izzati ahliha, li'izzati ahliha wa haimanatihim, wa haimanatihim, ha ha, wa haimanatihim.
Wa haimanatihim ala almustakbirina anha, ala almustakbirina anha. Wa dhillihim, wa ذي ذا, wa dhillihim, ذي ذي, wa dhillihim. Annaha sababul a'zam lin nasri ala al a'da. Wannan kan kuna da shi. Annaha, ita la ilaha illallah, as-sababul a'zam, ita ce babban sababi, lin nasri ala al a'da, ga cin nasara ga makiya. Tana sa a ci nasara kan makiya. Domin annabi ya ce nan gaba za a yaƙi wani gari wanda yaƙin in za a yi sara za a ce la ilaha illallah, Allahu akbar. In za a yi suka za a ce la ilaha illallah, Allahu akbar, a yi suka. Ta wannan za a samu galaba da rinjaye kan kafirai. A cikin wani hadisi wanda Muslim ya ruwaito, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, annaha sababul a'zam li'anati lil'anati ala hazimati wa dhulli wa khizyi al'ada. Annaha, ita la ilaha illa Allah, as-sababul a'zam, ita ce babban sababi, lil'anati ala al-hazima, ala lil'anati ala hazima, akan taimako wajen tarwatse taron kafirai. La ilaha illallah babban sababi ce wajen tarwatse taron kafirai, wa zilli wa khizi al'ada, da ƙasƙanci da tozarci ga maƙiya. Tana zama sanadiyar watsa taron kafirai da kuma ƙasƙancinsu da tozarcinsu. Shi ma saboda hadisin Rifa'a Az-Zuraqi, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ke ba da labarin lokacin da aka ƙare yaƙin Uhudu, annabi ya tara su ya musu irin wannan bayani. Annaha sababul a'zam lil fawzi wa zafari ala al a'da wa fadhihim. Annaha, ita la ilaha illallah, cikin falalarta a duniya, annaha sababul a'zam, annaha sababul a'zam, ita ce babban sababi, lil fawzi wa zafari ala al a'da, ga cin nasara akan makiya, wa fadhihim, da kuma tozarta su, ƙasƙanta su. Wannan kamar wancan, amma bambanci wannan da wancan, kaga Allah cewa a cikin Qur'ani, wa idza zakarta rabbaka fil Qur'ani wahdahu wallau ala adbarihim nufura. In ka amince Allah shi kadai, wato kace la ilaha illallah, kafirai za su juya. To wannan aya tana da wannan ma'anar suke nuna falalar la ilaha illallah. Annaha sababul a'zam li fadhi khabaya wa khazaya wa adawati wa akhlaqi ahli al-kufri li ahli al-islam. Annaha, ita la ilaha illallah, cikin falalarta a nan duniya, annaha sababul a'zam, ita face babban sababi, li fadhi khabaya wa khazaya wa adawati wa akhlaqi ahli al-kufri li ahli al-islam. Ita la ilaha illallah tana fito na asiri, kalma ce mai tona asiri na kafirai. Shine ma'anar Annaha sababul a'zam, ita ce babban sababi, li fadhi, na tona asiri, khabaya, wasu ɓoyayyun abubuwa, wa khazaya, da makirce-makirce, wa adawa, da ƙiyayya, wa akhlaqi, da halaye marasa kyau na ahlul kufri, ma'abuta kafirci, li ahlul islam, akan ma'abuta musulunci. Wato la ilaha illallah tana nuna mana irin adawar da kafirai suke mana, tana fallasa su, tana tona asirinsu, tana bayyana irin adawa da ƙiyayyar suke mana. Kafiri maƙiyi ne, kafiri baya son musulmi. Duk wani lab-lab da kafiri zai maka, wallahi na banza ne. In dai kafiri ne, ba masoyinka ba ne, maƙiyinka ne. To la ilaha illallah tana bayyana muna wannan. Kafiri maƙiyi ne, baya son ka kai musulmi mai cewa la ilaha illallah, baya ƙaunarka. Ƙarƙashin wannan mala ya kawo wani hadisi mai ban mamaki. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Yahudawa, ya tambaye su, ya kuma kira su zuwa ga musulunci, suka ki. Ya ce, tsakaninku da Allah ba ku sani manzon Allah ba ne? Tsakaninku da Allah ba bayani na a cikin littattafanku? Suka yi shiru, suka cewa komi. Sai Abdullahi bin Salam ya ce, wallahi gaskiya ne, mun san kai manzon Allah ne, kuma a cikin Attaura, littafin mu, a nan muka ga cewa kai manzon Allah ne. Duk siffofin da Allah ya faɗa mana ga sunan sun tabbata gare ka. Da haka na shaida kai manzon Allah ne, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kai manzon Allah ne. Amma da Allah kada ya gaya ma Yahudawa, ka bi magana tsakaninmu, je ka tambaye su ni wane ne a cikinsu, me matsayina, ka ji me za su ce. Annabi ya tambaye su, sai wannan shugabanmu ne, malaminmu ne, ɗan shugabanmu, ɗan malaminmu. Suka yabe shi, suka jinjina mashi, suka koɗa shi, suka faɗi alkhairan shi. Ya ce, to ya kuke gani da zai musulunta? Suka ce, Allah kiyashe shi, Allah tsare shi. Sai ya bayyana kawai, sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, Muhammadu manzon Allah ne. Suka ce, kaskantaccen mu, dan kaskantaccen mu, jahilin mu, dan jahilin mu. Suka wani mugun magana kan shi. To wannan hadisi ya zo da ruwayoyi daban-daban wanda zai gwada maka adawar kafiri ga musulmi. Wannan ma malaminsu ne, shugabansu ne, jagoransu ne, amma da ya musulunta, soyayya da jibinta da suke mashi sai ta juya ta koma ƙiyayya da gaba. To haka kafiri yake da musulmi. In dai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka furta kalmar tauhidi la ilaha illallah, to kafiri, ba yahude ne ko kirista ne ko mushriki ne, wallahi billahi bai son ka, bai kaunarka. Yasa na yi mamaki wata magana da na ji tana yawo cikin social media.
Malam Aminu Daurawa Kano yana cewa Bahaushe ko baƙar fata muna son Larabawa, amma Larabawa ba su son mu. Ya ba da misalin in Balarabe ya zo Afirka, yadda 'yan Afirka suke girmama Balarabe, amma su Larabawa ba su son mu. Yace kuma Bature yana son mu, mu ba mu son shi. Yace da haka idan Turawa suka kawo tallafi, sai ga ana cewa anya akwai wani abu a ciki. Sai ga ana ɗari-ɗari da tallafin Turawa, saboda mutanen ba su son Bature. Domin muna son Larabawa, Larabawa ba su son mu. Turawa suna son mu, mu ba mu son Turawa. Don ka magana sai ka ji ta kamar da gaske. Amma wallahi magana ce mai haɗari. Haka ina jin ta nan take na mai da martani a kanta. Kuma akwai ni group na masu da'awa, na ce lalle a samu waɗanda za su faɗaɗa wannan magana su yi mata raddi. Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Abin da mutum yake gani a Saudiya, ka je Saudiya, ka fassara shi da cewa Balarabe bai san baka fata. Kuskure ne wallahi. Ba ka san Larabawa ba ne. Wanda ya san Larabawa ya zauna cikinsu, wallahi san ba haka abin yake ba. Abu na biyu, halayen baƙar fata a ƙasashen Larabawa ba su ne halayen baƙar fata a da ba. Da, mun zauna da dattawan Larabawa. Abin da suke cewa game da uwayenmu da kakanninmu, cewa suke yi, shi baƙar fata, fata shi ce baƙa, amma zuciyarsa fara ce ƙal. Wallahi tallahi suke fasara mu. Saboda gaskiya, riƙon amana, babu wallahi kamar baƙin mutum a ƙasashen Larabawa. Shi yasa har gidan sarauta, har gidan sarauta ana ɗaukar baƙaƙe su dinga yin abinci ga sarakunan Saudi Arabia saboda amincin da ake da shi. Je ka ga inda ake saƙa rigar Ka'aba kafin a koma ana yin ta da injin. Da saƙawa ce ta hannu. Galibin ma'aikatan baƙaƙen fata ne. Na je ma'aikatar a garin Makka, na gani. Kuma yanzu gashi na social media za a gwada maka yadda da ake saƙa Ka'aba, da ake saƙa rigar Ka'aba, za ga baƙaƙe ke aikin. An yi ladanai baƙaƙe a haramin Makka. An yi limamai baƙaƙe a harami da kuma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda yadda da su. Kamar Basakwace ne a Najeriya. Ka san Basakwace mutum ne mai gaskiya. Basakwace bai san munafici ba. Yasa har yau ka je Kano, inda kai Basakwace ne, to ana yarda da kai in kai magana, ta ai Basakwace bai ƙarya, Basakwace bai munafunci. To haka baƙin fata yake a wajen Larabawa. Sun ɗauki mutumin da ke baƙin fata mutum ne mai gaskiya, mai riƙon amana. Ko mata ka bashi ajiya, ba zai ci amanar ta ba, ba zai ci amanar ka ba. In kuɗi ka bashi ajiya, ba zai ci amanar ka ba. Bahaushe ya kai wannan a ƙasashen Larabawa. Amma yanzu abubuwa sun canza. Yau in ka dubi Saudi Arabia, je kurkuku na Saudi Arabia, za ga baƙaƙe sun fi yawa. Kuma ku yi haƙuri, galibin su 'yan Najeriya ne. Wallahi tallahi malam. Duk aka yi wata ɓarna a Saudiya, daga ɗan Najeriya sai ɗan Pakistan sai ɗan Egypt. Je Dubai ka gani, har sai da ka hana biza ga ɗan Najeriya.
An yi lokacin da ba a ba da bizar Dubai ga ɗan Najeriya. To bai halatta ka ɗauko irin waɗannan abubuwan da suka zo suna faruwa ba daga baya na halayen 'yan Najeriya sun canza. Ka ɗauki wannan shine yake nuna Balarabe bai son baƙar fata. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Amma Bature, ina Bature ke son Bahaushe ko baƙar fata? In Bature na son baƙar fata, zai zo ya mulkin mallaka a ƙasashen baƙaƙen fata? In Bature na son baƙaƙen fata, zai kwashe arzikin yanki, zai ba ku ‘yanci da sunan ‘yanci, amma babu ‘yanci, har yanzu ana bauta. To ba daidai ba ne. Haka irin ɗabi'a da muke yi yanzu, sai ga duk wanda yake da gidan mai ko yake da wani kamfani, ya yi so ya ɗauko mata arna su yi masa aiki a wurin. Ya ce ai gaskiya gare su. Ko ka ana cewa inyamuri, ai gaskiya gare su, ai amana gare su. Kafirin ga nasin Qur'ani, Allah na cewa falladina kafaru humul makidun. Haka ba Allah ya ce kafirai su ne makirai, makirci. In ka zo kan kafiri an ƙare. To la ilaha illallah cikin falalarta tana tona asirin adawar da kafirai suke wa musulmi. Shine ma'anar annaha, ita la ilaha illallah, as-sababul a'zam, ita ce babban dalili, babban sababi li fadhi, ga tona asirin khabaya wa khazaya wa adawati wa akhlaqi ahli al-kufri li ahli al-islam. La ilaha illallah tana tona asirin khabaya, abubuwan da suka ɓoye. Ai kun ga Allah da ya ce mana fama tukhfi wa ma tukhfi suduruhum akbar. Da Allah ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ga kiyayya nan ta bayyana gaba kunansu. Ga kiyayya nan ta bayyana gaba kunansu. Allah ya ce abin da suka ɓoye a rai, a cikin zuciya, ya fi girma na ƙiyayyarku. Ha antum haula tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Ku ke son su, ba sa son ku. To la ilaha illallah tana babban sababi ce li fadhi khabaya, tana tona asirin ɓoyayyun abubuwa, wa khazaya, da abubuwa masu muni, masu sa baƙin ciki da suka ɓoye mana, wa adawa, da kuma ƙiyayya, wa akhlaq, da miyagun ɗabi'un ahlil kufri, ma'abuta kafirci, li ahlil islam, ga ma'abuta musulunci. Yasa nan malam ya magana mai kyau, yace ina mamakin wai yadda musulmi zai ce wai kafiri ya fi musulmi amana. Ina ta wace hanya kafiri zai yake da amana? Kuma ga batattun 'yan siyasa, wawayen 'yan siyasa wanda ba san duniyarsu ba, ballantana lahirarsu. A ce yau ga musulmi ya fito takara, ga arne kirista kafiri ya fito takara, amma suna goyon bayan arne kafiri. Arne kafiri? Bincika kafirai da suka yi mulkin Najeriya, ka binciko irin makirci da cuta da cin amana da suka yi musulmin Najeriya. Da kada ka yadda wani kafiri ya fito takarar shugabancin ƙasa ka ce za ka yi shawa ko ka tallata shi. Komi lalacewa musulmi, komi rubewar shi, komi ci bayan shi, wallahi billahi tallahi ya fi kafiri. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin? Zai yi musa musulmi ya zama daidai da kafiri? Malakum kaifa tahkumu? Dan me kuke wannan ɗanyen hukunci?
To haka kuma abin yake yan dawo wajen magana haya. Mutum ya fi so ya gina gida ya ba arna, ko ya gina shago ya ba arna. Mutum ya fi so ya hulɗa da arna. Ga harka musulmi na yi, kafiri na yi, amma da yawan musulminmu sun fi su yi da arna akan su da yan uwansu musulmi, da sunan cawai amana gare su, amana gare su. In yaskafukum yakunu lakum a'da wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfuru. Dama kawai suke so su samu, wallahi suna samun dama shikenan, sai dai wasu ba ku ba wallahi. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji.